Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa kai tsaye a yau safiyar ta Alhamis daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa, kuma muna fatan ana ƙayatuwa da yadda shirye-shiryen suke zuwa ɗaya bayan ɗaya. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga shirinmu na gaba, wato tattaunawa da babban bako kenan. To Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wani haka ke masu kallon, barkamu da dawowa ta cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zamu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kada ku manta kuna iya laluɓar mu a shafukanmu na sada zumunta, wato Kaftan TV Hausa Facebook, da kuma wato a muna a YouTube ɗinmu, za ku iya samun mu a YouTube channel ɗinmu. Muna iya ɗaura muku dukkanin shirye-shirye da muka yi muku a kowace rana. To a yau shirin ya samu bakoncin wato babban bako, wato Comrade Labib Abdullahi Muhammad. Barka da zuwa, Comrade. To alhamdulillah, wanda yake kuma shine shugaban wato 100% Focus a Movement na wato rashin birnin tarayya Abuja. Na faɗi sunan daidai ko?
Eh, 100% Focus Movement.
Na to alhamdulillah, bari mu kalli ita 100% Focus Movement din, mu ga a shi menene makasudin shi wannan ƙungiya, sannan kuma menene aikace aikacenta.
To alhamdulillah, ina godiya da zuwa wannan waje. Sunana Labib Abdullahi Mahmud, ni ne coordinator na 100% Focus Movement. Wato tana da ɗan tarihi haka. Mun fara ta dai, mun fara tafiyan kaman shekaru 4 da suka wuce, amma tana nan da suna Abokan Al'umma, Friends of the Society for Good Governance. To mun fara ta Azare, muka taho, wato ginshiƙin dai buɗe ita ƙungiya saboda mu rinka ba wa al'umma gudumawa iya gwargwado.
Na'am, daga aljihun
Yau daga aljihunmu. Eh, mun daga aljihunmu muke yi, don kwadagon da muka yi, abin da muka samu sai mu ware wani abu sai mu ba wa tallafi wa al'umma iya gwargwado. To tafiya ta yi tafiya, sai na ga cewa ya kamata in nemo mutane da muke da kyakkyawan fahimta saboda mu ƙara wa tafiyan ƙarfi. To sai na samu wata ƙungiya ana kiranta A-Team Youths and Women Development Initiative. Su kuma suna horon mata da matasa ne, su koya musu sana'o'i, su kuma 'yanta su. To muka ta tahowa, muka haɗa kai, muka yi ayyuka dai na 'yan watanni haka. To sai muka zo, sai muka sake haɗuwa da wata ƙungiya, .NET Hub Foundation. Ita .NET Hub Foundation suna hidiman IT ne, kimiyya da fasaha kenan. To sai muka ɗaure, sai muka haifar da Our Focus Today.
Ma'ana kuka yi haɗaka ke.
Yawa, muka yi haɗaka, sai muka haifar da Our Focus Today is Jagaban. Dalilin da muka yi haka, kamar yadda na gaya ma a baya, ƙungiya ce mai zaman kanta kuma ba ta siyasa. To amma saboda yanayin da muka samu kanmu, damuwan al'umma ya fi ƙarfin wato ƙungiya, dole gwamnati sai ta shigo ciki. Ya gwamnati za ta shigo ciki shine sai an samu shugabanci na haƙiƙa, shugaba mai kishi, shugaba mai son al'umma. To shi yasa muka kira ƙungiyan "Our Focus Today is Jagaban", alƙiblar mu a yau shine Jagaban. To makasudin Kafa ƙungiyan kenan a cikin 'yan watannin da suka wuce a wannan shekaran kenan.
kafa ƙungiyar.
To bayan nan muka ta tafiya, muna dai hidima, muna wayar da kai. Yawanci kuma abin da banda dan tallafi da muke bayarwa, muna wayar da kan mutane cewa ya kamata kowa ya yi ƙoƙari a daina gidadanci, a daina zaman banza, a je a koyi sana'a. Mu kuma za mu yi ƙoƙari mu ba da tallafi iya gwargwado.
Matasa kuke wayarwa da kai kenan?
Eh, mata da matasa.
Mata da
Eh, da gajiyayyu. Yawa, to da muka yi alƙiblar mu a yau shine Jagaba, sai ya sake haifar da wani suna kuma da muka fara tafiyan, sai ya koma alƙiblar mu shine Jagaba 100%. To bayan nan kuma sai muka ce to ai wannan tafiyan ya wuce ma ya tsaya akan shugaba, ya kamata mu kalli Najeriya ne. Kuma hidimanmu ɗin a arewa muke yi. To sai muka ga ya kamata mu faɗaɗa, ya zamana cewa muna mu'amala, muna Cuɗanya da duk 'yan Najeriya.
Cuɗanya.
Ya zama na cewa mu zo mu haɗa kanmu. In babu Najeriya ba, in ba Najeriya babu mu gaba ɗaya. So dole duk abin da za a yi sai an fahimci juna, kuma a yi shi cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da
To baya ga wannan, a kasancewar akwai 'yan takarkari da akwai 'yan takara da yawa daga jam'iyyu daban-daban, wanda kuma ha daga arewacin Najeriya, kamar inda ƙungiyar naku ta fi ƙarfi, ko kuma ma iya cewa ƙungiyar taku ta zagaye ta ko ta ina ƙasar nan. To kafin nan, idan muka duba shi, wato a kusan sunan ma dan takarar jam'iyyar APC Asiwaju Bola Ahmed Tinubu shine ma taken shi ƙungiyar taku, 100% focus for a shi Asiwaju. To idan muka duba cewar kasancewar jam'iyyar APC tana tare da wasu matsaloli, matsalolin shine 'yan Najeriya wasu suna ganin cewar jam'iyyar ta gagara haifar da, wato ta gagara tabuka wani abun abu a gani a tsawon shekarun da shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi, wanda kuma an ji Asiwaju Bola Ahmed Tinubu yana cewa kullum zai daura daga inda shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yayi. Sannan kuma akwai rikita rikitan da ake ta yi batun na Muslim Muslim ticket ɗin nan, wanda ana ganin cewar ya za a fito da dan takara mataimaki musulmi, kuma shi ma dan takara musulmi. Sannan kuma ga 'yan takara daga arewacin Najeriya wanda ake ganin cewa za a samu ita 100% ɗin nan, za a samu focus for wato wanda daga arewacin Najeriya, kamar misali Alhaji Atiku Abubakar, tsohon mataimakin shugaban kasa daga jam'iyyar PDP, akwai irin Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso daga jihar Kano. Me yasa sai kawai Asiwaju kuka ɗauka? Me wasu dalilai ne? Me ya ba ku sha'awa dangane da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
To, na farko dai ka san akwai abin da ake kira gentleman's agreement, cewa idan suka goya mana baya muka yi shekara 8 a arewa, za mu mai da mulki kudu. To mu shine muke sai mu tsaye da wannan yawwa alkawari. Abin da aka san dan arewa da shi, in yi alkawari zai cika, an ba shi amana zai riƙe. To shi yasa ba ma so mu gushe daga wannan layin da muka ɗauka. Manya sun yi magana, mu dai muna matasanmu muna so mu assasa ne. To dalilin da yasa muke yin Jagaba kenan, ko Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Kuma bayan haka, shi wannan mutumin ba wai mun ma san shi ba ne, amma mun san irin gudumawa da ya ba wa demokradiyya, ya ba wa siyasa, kuma yana hidiman al'umma iya gwargwado. An ce wa mutane suna korafi ai 'yan kudu ya gina. Na ce, ah, to mutum da yake kudu Ai mutanen shi ne zai gina. Kuma bayan haka ya yi mun gani lokaci a baya, kamar shekaru kusan 30 da suka wuce, ya yi sanata. Shi wannan suna Jagaba kusan mahaifinmu ne ya bashi, ubanmu, uban abokina. Shi Marigayi Sarkin Borgu mai rasuwa, Haliru Dantoro.
Jagaban Borgu.
Ya yi haka ne kuma saboda ya ga cewa wannan mutumin akwai abin, akwai wato kishi na cewa Najeriya ya kamata ta tsaya da kafanta, ba kamar irin halin da muka samu kanmu a yau ba. Zan zo kan wannan. To, da ya yi sanatan nan, ya zo ya yi gwamna. Bayan ya yi gwamna, a cikin kwamishinonin shi suka tafi suka yi gwamnoni a shiyansu.
Wasu jihohinsu.
Bayan nan kuma ya zo ya ba da gudumawa a
Zuwan shugaba
yawa zuwan shugaba Buhari, aka samu nasara.
Buhari.
To, kar ka manta, wannan Najeriya tun da aka haife ta ko tun da aka ba ta 'yanci, dama da matsalolinta. So matsalolin ne suke ta girma, suke ta girma, sai suka zo sai suka fashe a lokacin Baba Buhari.
To.
To wannan fashewan, kamar yadda mu muka aminta, duk abin da ya tsanani sauƙi ne ke zuwa. To shi yasa muke so mu ci gaba daga inda shi Baba zai tsaya. Kar ka manta, duk mu muna cikin Najeriya nan, kuma mun san me ke tafiya.
Na'am.
Muka ce a'a, ai Jagaba ɗin za mu yi, saboda mun riga mun fahimci cewa yana da kishi kuma yana da tsare-tsaren da ni na tabbatar in Allah ya bashi sa'a, Najeriya za ta canza.
Yanzu idan kuka fita wajen al'umma 'yan Najeriya, me za ku nuna musu dangane da shi Ahmed Bola Tinubu? Me za ku gaya musu? Wani irin ƙuduri ne kuka yadda, duk da ma dai ka ce har yanzu kamar babu wani sanayya a tsakaninku da shi, wanda to kuma ta yaya kuka ku samu ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa? Wasu irin ko manufofinsa kawai da ya zo ya karanta ya ce ga abin da zai kawo, zai wa Najeriya, kawai kuka gamsu da shi, kuka ce ya kamata ku goyi bayansa? Tunda idan kuka ce mulki ya koma kudu, ai ba shi kaɗai ne fito daga kudancin ƙasar nan ba, ga Peter Obi ma, shi ma daga Labour Party, shi ma ɗan kudu ne.
Haka ne.
Na'am.
Eh to, ai kamar yadda na gaya maka, mun ga manufofinsa kuma muna cuɗanya da mutanensa, tunda mutum ne mai jama'a.
Mutanensa. Na'am.
Duk inda ya je sai kaga ya haifar da alheri. To shi yasa kawai muka ce to ga wanda zai taimaka ya yi ƙoƙari abubuwan da ba su hau hanya ba ya dawo da su hanya. Kuma mutum ne mai magana ɗaya. In yi alkawari yana cikawa, iya gwargwadon karatun da muka yi mishi.
Na'am.
Yawwa, to shi yasa muke ganin cewa shi zai iya. Kuma kamar a baya ai na gaya maka, ya tada, yana gwamna ya gina mutane, yana shugaba na shiya ya gina mutane, yana national leader, shugaba na Yawwa, jigo ya gina mutane.
Sanata. Jigo a jam'iyyar APC.
Kuma kar ka manta, in ka duba tafiyansa, mutanen da ya sani a baya shi ya ɗauko su suka yi gwamna, suka yi minista.
Na'am.
So ina so mutane su fahimta shi mutum ne da wato yana tafiya yana jan mutane, yana tafiya yana jan mutane, yana gina su, kuma yana horon su, wato mentorship.
Na'am.
Abu ne da muka yi samu karancinsa kamar a ɓangaren namu haka. Muna da shugabanni amma horo ba sa horon na baya.
Ba sa gina.
Yawwa, eh, horo ma kamar mentorship.
Ginawa ɗin dai.
Yawwa, ginawa na ƙwaƙwalwa. Ya zama na cewa in ka hau hanya, hanyan kawai za ka yi ta bi.
Na'am. Na'am.
Yawwa, sai inda ƙarfinka ya ƙare.
Haka ne. To a tafiyar Bola Ahmed Tinubu yana magana cewa zai dora daga inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tsaya, wanda kuma duk 'yan Najeriya suna korafin cewa babu wani mulki ko shugabanci da aka yi wanda aka samu matsalar tsaro, talauci, rugujewar tattalin arziki da tashin kayan masarufi, abubuwa dai da dama wanda ana ganin a wannan gwamnati ta shugaban kasa aka same ta.
Gaskiya ne.
Shin wa'innan din ne zai dora daga inda ya tsaya ko wa'innan abubuwa?
To kamar da yadda kika faɗa, wannan abubuwan da kika faɗa na tattalin arziki, duk duniya ana cikin fitina.
Kwanaki nake magana da wani ya taho daga Kwatano, ya ce min Indomie ko?
Guda ɗaya.
Kwara guda.
A Kwatano.
A Kwatano kusan ₦1,000 ne. A Najeriya kuma in kana da 1,000, ai za ka ɗan ci abinci sau biyu a rana ai. Ko ba haka
Ƙwarai da gaske.
To ya danganta da abincin.
ba ne? Eh, wai to za ka ci Indomie dai sau biyu.
Eh to.
A ai fiye da biyu ma. A dai 1,000 kan.
Yawwa to, abin da yake nufi, wato mutum ne mai kaifin basira ko mai kaifin ƙwaƙwalwa. Kin ga kaman an ba da Anchor Borrower. Ni na yi Anchor Borrower, manoma 7,500 suka amfana.
Kai ma manomin ne kenan.
Eh to, iya gwargwado. So wato akwai manufofi masu ma'ana da misali in ka auna shi da ita gwamnatin APC, gwamnatin Baba Buhari.
Na'am. Da ita gwamnatin APC ta kawo? Na'am.
Banda wannan tallafi da yake yi na gida-gida da ciyarwa na yara da ake yi na school feeding.
Cash transfer. School feeding.
Ko ba haka ba ne? Da kuɗi da ake ba wa Masha Allahu.
Conditional cash transfer. Da trader money.
To kaga wannan trader money din, akwai lokacin da Osinbajo ne ya je Jigawa, wani yake ban ka ji labarin.
Je na je kaddamar da wannan.
Ya ga mace mai tire da gyada. Ya ce akwai wani abun da muka ma mutanen nan? Aka ce a'a. Ya ce aje a yi. Cikin 'yan kwanaki aka tsara wannan shirin, aka yi trader money, aka yi market money. So wato za a iya shirya manufa, amma wanda za su aiwatar ana iya samun tuntuɓe.
Na'am.
To shi abin da yake nufi, akwai kyawawan manufofin, kuma duka ma kyawawan manufofi ne, amma an samu akasi ne.
Na'am.
To saboda haka mu muna gani zai zo kamar yadda yake faɗa, zai sake shara mai kyau, ya zuba mutanen da za su taimaka mishi a ta yi kawai.
Haka ne. To maganan nan da kake cewa zai shara mai kyau, wasu suna ganin cewa tunda ana ganin ita wannan gwamnatin ta bar datti kenan, shi yana ganin zai zo ya share. Wasu suna ganin cewa tunda yana ciki, yana cikin jam'iyyar kuma shi ma yana cikin gwamnatin, me yasa bai zamo wanda shi ma zai tsaye tsayin daka wurin ya ga cewa an share ta tun yanzu ba? Ya zamana cewa ba tare, yauwa, ba ma tare da an ma samu sharar ba.
Ba tare da ma an samu sharar ba.
To ai shi rayuwa yanzu, ai ko ɗakin nan kika rufe jifa jifa, dole sai kin zo kina sharewa. So balle kuma a ce kana
To me yasa bai tsaya tsayin daka wurin ba da wannan gudunmuwar ba, wanda
Eh, zan baki ansa.
Bayan ana ganin watakila
yana barin sai wata gwamnatin ta shura sannan shi zai zo kuma shi ya yi shara?
Bayan ana ganin su ne ba suka zo da shara.
Eh to amma kar ki manta, ni fa ba
Eh.
Dan siyasa ba ne.
kakakin shi ba ne.
Na'am.
Ok to.
Na ɗaya. Na biyu, ni ba ɗan siyasa ba ne, amma masoyin siyasa ne.
Eh.
Ni ɗan demokradiyya ne.
Eh.
Na'am.
I'm not a politician, I'm a Democrat.
Na'am.
Sorry, na yi turanci ko na yi ingausa.
Ba damuwa.
Wato shi maganan ɗan adam, ɗan adam yana da wuyan sha'ani. Duk wani gudumawan da ka yi, akwai kana da iyaka a matsayinka na ɗan adam.
Na'am.
Iya ƙoƙarin da ya yi, ya jawo mutane, ya sa su a gwamnati, kuma yana magana a gaba da gaba da shugaban ƙasa. To amma wajen aiwatarwa ana iya samun saɓani. To shi yasa ai bai fita ya bar jam'iyyar ba, tunda yana cikin wanda suka zo suka gina jam'iyyar. So shi yasa ya matsa, ai in ta shi ne da ba sai ya dawo ya yi takarar nan ba. Eh, a hasashe na. To amma yana ganin cewa tunda ana cewa shi ne jigon tafiyan wannan jam'iyya, to bari ya kawo kanshi. Idan shi baba ya kammala, tunda za mu mai da mulki kudu, shi sai ya ci gaba. Shi ma ya
Da taɓa ganinsa.
taka rawan ganinsa.
Haka.
Na'am.
Kuma muna gani cewa duk abin da ya gagara ko ba a samu fahimta ba, in ya zo zai aiwatar yadda ya kamata. Kuma 'yan Najeriya za su ji daɗi fa in Allah yarda.
Oh, za a ji daɗi a gaba kenan?
A za a ji daɗi. Eh, a gaba nan da shekara ne ai.
Oh, to yanzu
Nan da shekara ne kawai.
Gaskiya ne.
So muna godiya.
Ko ƙasa da shekara insha
To ina
Bari mu
Allah.
gani fatan mu dan je dan fasa.
ɗan numfasa idan shirin ya dace mu ɗora. Masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin ita tattaunawar tamu take kasancewa. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. A dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye.
Da yake duk abin da ya tsanani.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na Afirka Gari ya Waye. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda tattaunawar tamu take kasancewa. Yanzu kuma shirin zai dora daga inda ya tsaya. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake masu kallo, ni Fatima kin sarba kin bar bako sai magana yake da fatan dai kin ajiye masa shayin sa, don kin sani shayi na nawa ne.
Gaskiya.
Da ake kuma na baki ne.
Madalla, ba komai.
To wannan haka yake. To a ranka da barkamu da dawowa kuma da. To alhamdulillah, kafin mu tafi kana mana bayani ne dangane da irin nasarar da ita wannan jam'iyya ta APC, wanda dan takara Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wanda ƙungiyar kuma kusan kun yi ta ne domin wato taimakon ayyukan wato shi jagaban Bola Ahmed Tinubu. Wato kuna da yaƙini, kuna da cewar 100% assurance, mana 100 wato Yawwa, 100% kun yadda cewar shi Asiwaju zai kai ƙasan nan gaci idan Allah ya bashi nasara.
Bisa ɗari.
Me za ka gaya wa 'yan Najeriya game da Asiwaju wanda kake hango musu idan Allah ya bashi nasara?
To, shi kaga dai takun farko, kamar yadda na gaya maka, yana gina mutane kuma ya yarda da mata da matasa. Takun farko ya ɗauko mana Kashim Ibrahim Shettima. In ka duba Kashim, ka ga tafiyansa a siyasance, shi ma ya taka rawan gani, kuma ya bar Maiduguri a hannu mai amana. Shi Zulum iya gwargwado mun ga abin da yake. Kuma na je Maiduguri so uku, mutane sai addu'a sai albarka suke sawa Zulum da Shatima. To kaga shi ma wani alama ce na nasara.
Musamman ta ɓangaren tsaro.
Masha Allah. Kashin matashi ne, kuma shi Asiwaju ba na son ba da tarihin bayan da suka haɗu don kar mu ɗauki lokaci tunda muna maganan Asiwajun ne. Asiwaju ya riga ya ɗauko mana mutumin da zai mana aiki wa mata da matasa. To na biyu, ga yanda ya yi da Lagos. Yau a Afirka an ce Lagos ita ce fifth largest economy ko? Yawwa. To kaga wannan alama ce cewa mutane za su samu abin yi, za su samu aikin yi, kuma akwai abin da ake kira reward system. Shi ya faɗa da bakinsa, ya ce yanda zai kyautata wajen biyan haƙƙin ma'aikata za a ga bambanci. Kuma lokacin da ya ci zaɓe a primaries, ya ce ya yi alkawari zai gyara matakan tsaro, zai zama na cewa jihohi da local government za su kawo tsarin yadda za a tafiyar da tsaro, shi kuma zai ba da goyon baya. Bayan haka ya ce kowane shiya, shiyoyinmu guda shidan nan, zai buɗe regional economic development zones, ya zama na cewa kowa da irin takunsa. In kana da filin noma za a baka ƙarfi. Kuma ya ce zai ba da Wato zai ba da hankalinsa akan noma 100%. Ya zama na mun ciyar da kanmu kuma mun ƙara gyara tsarukan noma yadda zai mana amfani har ya amfani makwabtanmu. To bayan nan, kamar yadda na faɗa, in kana da ma'adanai ne zai baka ƙarfin ka yi, in kana da gurɓataccen mai ne duk zai yi ƙoƙari zai baka dama ka yi abun nan.
Zai baka dama.
Kamar yadda ya faɗa a Jos ɗin nan, zai tabbatar da cewa a shekara 2 zai kawo na mulkinsa, in Allah yadda, zai kawo, zai tabbatar ya kwashi ma'aikata miliyan 1.
Na'am. Na mulkinsa. A shekaran farko.
A shekara 2, wata 24.
Shekara 2. Na'am.
So ni ina ga ya kamata a bashi dama saboda a baya ya yi an gani, ko ba haka ba?
Na'am.
Abin da zai iya yi tunda ba shine shugaban kasa ba, kaga akwai iyaka.
Akwai iyaka.
So ni
Idan ka duba za ka ga wannan jam'iyyar musamman ta APC, kusan duk abin da shi Bola Asiwaju Tinubu ya faɗa, kusan ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kafin ta hau mulki duk ta jero wa'innan abubuwa, wanda kuma wanda mutane suna ganin cewa a duk abubuwan da aka lissafa ma dai ba za su ce ga wanda aka yi ba. Shin ba ka ganin kawai mutane za su kalli shi ma wannan alkawari ne kawai na jika na yi ka, ba wani abu ne wanda zai tabbata ba, tunda an sha jin hakan kuma bata sake zani ba?
Eh, amma ya shi Baba Buhari ya yi ƙoƙari fa, abubuwan da ya faɗa ya yi iya gwargwado. Ke dai an ce in dambu ya yi yawa baya jin mai ne.
Daidai gwargwado.
Kin gani ya ji ya yi maganan tsaro.
Wasu dai sun ce ba a zuba dai man nan da yawa ba.
Lalle kuwa.
Kuma kin ga da yana zuwa fa ya ba da bail out so uku saboda gwamnoni su biya salary da pension da gratuity. Ya zo ya ba da Paris Club. Ya kuma ba da bashi a gefe duk dai domin jihohi da ƙananan hukuma su samu su tafi da kansu. Kuma ya zo ya ce yana ya ba wa local government autonomy, financial autonomy. Duk wani ƙaramar hukuma a jefa mata kudinta direct.
Ba ta cin gashin kai.
Ya zo ya ce a ware kuɗi a yi noma da maganan fertilizer ko da sauransu, duk an yi ƙoƙari an yi. Ni da ba na noma, ni ma na yi noma.
Kai ma noman Buhari ne kenan.
Maganar wanda kawai suke kusa da abin su suka amfana da abubuwan gaskiya.
A ni na amfana, ni ban san kowa a gwamnati ba, amma na amfana.
Ko dai da kana dai dan kusa.
Na amfana. Gaskiya na amfana.
Na'am, to ba na'am, ba ga wannan mu koma kan ita wannan ƙungiya taku.
To.
Yanzu menene shirye-shiryenku? Yanzu ina aka dosa?
To kaga dai kaman a cikin wannan watan mun yi hidima wajen kashi huɗu.
Kun yi ayyuka.
Eh, mun yi ayyuka, mun yi to mun yi ayyuka. Ayyukan da muke, kamar yadda na gaya ma, wayar da kai, da kuma cikin wayar da kai din muna ba da tallafi. Mun je Lagos, mun samu mata da matasa da mutanen kasuwa, muka yi gaya musu manufofinmu da kuma wato su ya kamata su jajirce su fito zaɓe, su ba wa Asiwaju a Lagos ƙuri'u 3,500,000.
Ƙuri'un da kuke nema a Lagos.
A wajen Yarabawa kenan. A wajen Hausawa kuma mu musu bakance cewa za mu kawo 1,500,000. To in ka haɗa kaga ai masha Allahu.
Kuna da miliyan 5 a Lagos kawai.
To kaga Lagos tana a jihunmu.
Na'am.
Yawwa, to bayan da muka yi wannan mun je masarautu guda biyu. Mun je masarautar Agege na Hausawa da masarautar Alimosho. Alimosho ɗin nan mutane miliyan 11 ne a wajen. To duk mun je mun yi cuɗanya da su saboda shi chairman ɗin nawa, Dr. Ibrahim Muhammad, wato Bahaushe ne amma ya zama Agege.
Na'am.
To shine jagoranmu a tafiyan 100% focus movement. To kuma shi kwaɗayinsa free education aka yi mishi a Lagos.
Na'am.
Shi yasa yake da marmarin irin wannan mutumi Bola Ahmed Tinubu ɗin nan, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, ya zo ya shugabanci, don ya tabbata akwai ababe da yawa da zai yi.
Buri.
Bayan wannan taron da muka yi, mun yi irin tafiya ɗin nan a Kaduna ranar Asabar, saboda dai duk mu wayar da kan mutane, mu yaɗa manufan kuma tafiyar namu da kuma manufan shi shugaban namu.
Na'am.
Mai jiran gado insha Allahu. To bayan nan kuma mun yi a Azare. Ya kamata ya zo Azare, an ba da sanda wa sarakuna uku a wannan shiyan, Jama'are da Katagum da Misau. To an yi wani mutuwa, akwai maman gwamnan Ondo Akeredolu, ta an mata dan wani hidima a coci, abin da ya hana shi zuwa kenan. To shi ma mun yada manufofinmu, kuma ministan ilimi ya karɓe mu hannu bibbiyu, kuma ya jinjina mana, ya ce kuma zai isar da saƙo wa shi Jagaba.
Asiwaju.
Mu mun fi kiran shi Jagaba. Yawwa, to bayan nan mun tafi flag off kuma a nan Jos, wanda shekaran jiya muka dawo. Kuma mun je mun jinjina mishi, kuma mun haɗa kan mutane, mun yada manufofinmu, mun kuma ƙara gaya musu cewa shi komi in an yi haƙuri za a ci riba. An samu akasi, amma shi wannan akasin yana tare da tafiyan rayuwar ɗan adam ne, amma in Allah da gyara ya riga ya zo.
Na'am, yanzu su ta ina kuke samun tallafin gudanar da ƙungiyar ku?
Eh, tallafi ba wanda yake ba mu ko sisi.
Na'am, ku ne kuke tallafa aljunan
Mu muke yi ma kanmu hidima, muke ma al'umma hidima.
To menene babbar matsalan ku a yanzu?
To ba mu da wani babbar matsala gaskiya. Mu dai yanzu damuwanmu yanda za a yi zaɓe lafiya shine kawai burinmu yanzu. To shi yasa ba inda ba ma shiga muna yada cewa a zauna lafiya, Najeriya ita ce ƙasarmu, kuma mu yi alfahari da ita. Saboda haka a mai da hankali, wannan zaɓe ba sai an yi tashi hankali ba, a yi shi a cikin sauƙi da fahimta.
Na'am, da lumana.
Da lumana.
Da kuma fahimtar juna. To a gurguje muna da minti 1 da za mu iya baka, wani sako kake son ka isar wa 'yan Najeriya da ya musamman ma dangane da ita wannan ƙungiya taku, ku ya ku ne ko wani ma yana iya zuwa ya zo ya shiga don ba da gudunmawarsa?
Kwarai da A wannan 100% Focus Movement na kowa ne, da mata da matasa da talakawa da masoyan al'umma. 100% Focus Movement tana maraba da su. To bayan haka muna so kuma mu kira hankalin 'yan Najeriya a fito a yi zaɓe, a yi zaɓe a cikin kwanciyar hankali, kuma a zaɓe shugaban da ya riga ya yi an gani, kuma akwai tarihi da cewa ya yi hidima wa al'umma.
san hanya.
Kuma kada a sa kyama cewa ko Muslim Muslim ticket ko wani abu, duk ba shi ne ba. Dukansu 'yan Najeriya ne, kuma suna da manufofi masu kyau. Wani ya yi a Lagos, wani ya yi a Borno. Kaga an haɗa ƙarfi da ƙarfe, nasara ta samu. To shine.
To muna godiya sosai. To ina ganin za mu dasa aya alabashi don mun samu wani lokacin magaice ka a wani shiri ne insha Allah rabbi.
To, insha Allah ya ba mu sa'a, mun
To Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance, wanda kuma duka duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu wato Comrade Labib Abdullahi Mahmud, wanda yake shine shugaban 100% wato Focus Movement, wanda kuka ji mu tare da shi. Sai kuma idan Allah ya kai mu a ranar Litinin za ku ga mu da wani sabon shirin. Ni da Fati dai muke muku fatan alkai tare da fatan za ku ci gaba da kasance tare da Umar da Faiza, inda za su ci gaba da jan ragamar shirye-shiryen, tare da fatan za mu wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.